Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka, inda muka ruguntsuma muka shiga fadar shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Tchiani domin kawo muku rahotanni na musamman kan irin zaman majalisar ministoci da aka yi a cikin wannan mako, kamar yadda kuke gani a halin yanzu. A yanzu haka dai ɗauke muke da rahotanni da bayanai inda fadar shugaban ƙasar, shugaban jamhuriya, ya jagoranci zama inda aka gabatar da muhimman ƙudurruka tare da dokoki da kuma shawarwari wanda ministocin ƙasa da dama suka magantu a cikin wannan zauren taro da aka gabatar, kama daga ministan tsaro, ministan lafiya, ministan noma da kiwo, ministan ilimi, ministan harkokin ruwa, ministan wasanni da shauransu. Duk dai sun magantu akan abubuwan da suke kaiwa suke komowa a ƙarƙashin ofishinsu, kamar yadda za ku ji rahotannin tare da Bizu Abubakar wanda ya naɗo mana wannan batu, kamar yadda za ku saurare shi a halin yanzu. A halin yanzu dai muna fata Ubangiji Allah ya taimaki wannan tafiya, ya taimaki wannan majalisa ta ministoci akan ayyuka da suke kan gabatarwa, ayyuka da dama na ci gaban ƙasa, ayyuka da dama na wanzar da zaman lafiya, ayyuka da dama na gabatar da ci gaba akan abin da ya shafi cimaka, wanda a yanzu haka dai rahotannin suka bayyana. To masu sauraro, sai ku gyara zama, ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron cikakkun rahotannin kan zaman majalisar ministocin. Ga dai Bizu Abubakar. Jama'a, sai a yi sauraro lafiya.
Fuskar fadar shugaban ƙasa, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawarwarin dokoki guda biyu da ke bayani akan ma'aikatar waƙafi ta ƙasa da aka yi gyaran huska dangance da ƙa'idodi da kuma sharuɗan zartar da ayyukanta, inda aka ba ta damar kasancewa waƙafi wanda zai iya karɓo waɗansu kayayyaki ko filaye domin su zamo amfanin jama'a kai tsaye. Shi yasa a ayar doka ta biyu waƙafin ya samu damar karɓar wani hili da ke karkarar Burbur Kabe domin gina sabuwar makabartar musulmin babban birnin Yamai a nan gaba. Dangance da ayoyin dokokin da aka yi ma gyaran fuska a cikin waɗannan ƙudurori guda biyu. A fuskar fadar firaminista, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawarwarin dokoki guda huɗu. Shawarar doka ta farko akan kamfanin OPVN da aka ba da odar kwashe kayayyakin da aka jibge a cikin mangazojinsa baki ɗaya domin ba shi damar samun wuraren da zai iya sayan waɗansu sabbin kayayyaki, hasali ma cimakar da za a iya a yi tanadi saboda amfanin jama'a a nan gaba. A taron majalisar ministocin an ce wannan aiki zai shafi dukkanin masu ruwa da tsaki, kama daga fadar firaminista zuwa ofishin ministan da ke kula da harkokin kuɗi da tattalin arziki da ofishin ministan kasuwanci da kuma ofishin na OPVN da ma cibiyar nan da ke kula da yaƙi da ƙarancin abinci. A ayar doka ta biyu a fuskar fadar firaminista, taron majalisar ministocin ya yi na'am da tsarin farfado da kwamitin nan da ke kula da yin kakkau da matsalolin ambaliyar ruwa a ƙasar nan. Kamar yadda kuka sani, a 'yan shekarun baya-bayan nan ƙasar mu Nijar take fama da matsaloli na ambaliyar ruwa, dalilin da yasa ake girka kwamiti wanda yake nazarin matsalolin gabaki ɗayansu domin kullo da shawarwari daban-daban waɗanda za su sa a shayo kansu kuma a agaji al'umma kai tsaye. A shawarar doka ta uku a fuskar fadar firaminista, taron majalisar ministocin ya duba lamarin ranar nan da aka keɓe ta musamman ta ƙasa domin gudanar da shagulgulan wayar da kan 'yan ƙasa akan cikakken 'yancin ƙasa da kuma kishin ƙasa da ƙamnar ƙasa. Ita ce ranar 26 ga watan Yuli na kowace shekara. Dangance da haka, hukumomi da bariki da na gargajiya da malamai da kuma sauran al'umma ga baki ɗaya ana kiransu zuwa ga dukufa ga karance-karancen Alkur'ani da kuma addu'o'i da alkunutu, waɗanda tun daga ranar 25 ga watan Yuli za a soma a ci gaba da yi sallar Juma'a, salloli daban-daban na farilla ga baki ɗayansu a duk faɗin ƙasa. Roƙon Allah maɗaukakin sarki ya dafa ma Nijar, ya tallafa ma Nijar, ya taimaki Nijar, ya shige ma Nijar gaba akan dukkanin abin da ta sara ma sanda na ƙoƙarin Kyautata halin rayuwar al'umma ga baki ɗaya. Ba gudu ba ja da baya, in shi taron majalisar ministocin, al'ummar Nijar a zagini na birni da na ƙauye a ci gaba da addu'o'i domin Allah maɗaukakin sarki ya dafa ma ƙasar nan tamu, ya ba mu damuna mai albarka, sannan ya tabbatar mana da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. A wani labarin na daban, taron majalisar ministocin ya ce ya ji labarin cewa a ƙasar Amurka a ranar yau ɗin nan ne za a yi wani wantare na wani baƙin dutse da Amurkawa suka sace daga yankin jihar Agadez nan jamhuriyar Nijar. Dutse ne wanda yau shekaru aru-aru ya faɗo daga duniyar Mars. An ce an kiyasta kuɗinsa miliyan 5 na dalar Amurka. To dangance da haka, taron majalisar ministocin ya ce ya kafa kwamiti wanda zai gudanar da bincike domin sanin maslahar wannan zance. Ina aka kwana, ina aka tashi, yaya aka yi Amurkawa suka sace wannan dutse suka je da shi har aka yi ƙoƙarin a sayar da shi a wantare. Bayan binciken, taron majalisar ministocin ya ce za a ɗauki mataki a kai. A shawarar doka ta huɗu a fuskar fadar firaminista Rawayo, taron majalisar ministocin ya ƙayyade farashin kuɗaɗen karatun boko a cikin makarantun boko daban-daban masu zaman kansu a duk faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Taron majalisar ministocin ya ce dangance da tsarin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani ya zo da shi a matakinsa na biyu, tsari wanda yake ƙoƙarin ba da dama ga duk lahirin matasan Nijar su samu cikakken horo, tarbiyya da kuma ilimi mai nagarta wanda zai ba su damar amfanar ƙasarsu da kansu. To a cikin wannan tsari aka bullo da wannan dubara ta duba farashin karatu a makarantun boko masu zaman kansu a duk faɗin ƙasar nan. Bayan bincike da kwamitin ya yi, kwamitin ya ba da shawarwari waɗanda za a zartar da su kamar yadda wannan ƙudurin dokar ya ayyana. A fuskar ofishin ministan kula da muhalli, ruwa da kuma tsafta, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawarar ƙudurin doka da ta ba da damar sa ido akan wata matsala domin kula da ƙoshin lafiyar al'umma dangance da irin yadda ake amfani da fentir-fentir a cikin gidaje da kuma biruruwa da dai sauransu. Bayan wani bincike da aka gudanar a nan Yamai, Maraɗi da kuma Agades, inda aka gano cewa fentir ɗin da duk ake amfani da su, to waɗannan fentin suna kumshe da wani sinadari na darma da ke cuta ma bil'adama. Dangance da haka, taron majalisar ministocin ya ɗau wannan ƙudurin domin iyakance wannan matsalar da kuma daƙile ta saboda kula da ƙoshin lahiyar 'yan ƙasar nan. A fuskar ofishin ministan raya birane, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawarar doka da ke ba da dama ga gwamnati da ta karɓe waɗansu filaye domin amfanin ƙasa baki ɗaya. Filayen suna a cikin yankin karkarar Walam da ke cikin jihar Tilaberi, waɗanda kamar yadda kuka sani za a yi amfani da su ne domin girka barikin sojoji, jami'an tsaro, saboda kula da tsaron ƙasar nan tamu ta Nijar. Kamar yadda kuka sani, wannan yanki yana fama da sha'anin tsaro. To ila tilas gwamnati sai ta ɗauki matakai domin girka babban barikin sojoji wacce za ta ba da damar tabbatar da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a yankin. Daga nan ne aka saurari sanarwoyi daga bakin ministoci daban-daban. Sanarwa ta farko an saurare ta ne daga ministan da ke kula da muhalli, ruwa da kuma tsafta. Sanarwar da ya yi akan inda aka kwana dangance da shirye-shiryen da ake yi na wato ranar nan ta ƙasa da aka keɓe domin itatuwa, ranar da za a gudanar da shagulgullanta a ranar 3 ga watan Agustan gobe na wannan shekara da muke ciki ta 2025. A wannan karo na biyu an yi tsare-tsare da dama waɗanda za a shibka itatuwa ko ina a duk faɗin ƙasar nan. Daga cikin tsare-tsaren da aka yi, babban birnin Damagaram shine zai karɓi baƙi a wannan shekara ta bana, kuma an keɓe dajin ɓaɓɓarkiya da ke tsakankanin komin ta huɗu ta Damagaram da kuma ƙaramar hukumar Tirmini. A can ne za a gudanar da babban bikin na shibka itatuwan. Bayan haka, a duk faɗin ƙasa baki ɗaya a cikin jihohi guda takwas za a keɓe waɗansu hilaye masu faɗin eka 50 inda za a shibka itatuwa, sannan a sa musu sunayen ɗaya daga cikin zarumai na Nijar, mazajen fama waɗanda suka tsaya suka yi daga sosai domin kuɓutar da Nijar daga mulkin mallakar Turawa, da kuma waɗanda ma suka yi daga saboda tabbatar ma Nijar da zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata. Bayan haka sai aka saurari sanarwa daga ministan da ke kula da harkokin noma da kuma kiwo a Nijar dangance da damanar bana. Ministan ya ce alhamdulillahi, damanar bana ta shimfiɗu ko ina a duk faɗin ƙasar nan, inda kawo yanzu dai daga cikin garuruwa guda 13,812 da ke cikin Nijar baki ɗaya an samu gari 12,568 waɗanda sun yi shibka, kuma yabanya ta hito ko ina daidai yadda ake buƙata.
Kimanin kaso 91 cikin 100 kenan aka samu. Ya ce amma akwai waɗansu 'yan garuruwa ɗaiɗaiku waɗanda har yanzu ba su samu ruwan shibka ba. Dangance da haka, gwamnati ta ɗauki matakai domin wato tallafa ma waɗannan garuruwan. Bayan haka, ministan ya yi bayani akan farashin abinci irin yadda yake a cikin kasuwanni a halin da ake ciki a yanzu. Ministan ya ce an samu sassauci sosai na farashin bisa ga shekarar bara. Ya ce idan aka duba bahun hatsi mai kilo 100 a bara ana sayar da shi a jikka 45 da dala 60, amma a bana jikka 31 yake. Bahun dawa mai kilo 100 a bara yana a jikka 43, amma a bana yana jikka 29 ba dala 20. Bahun masara mai kilo 100 ya ce a bara ana sayar da shi jikka 44 da dala 160, amma a bana ana sayar da shi ne jikka 30 da rabi dala 20. Bahun wake mai kilo 100 ya ce a bara ana sayar da shi ne a jikka 75 da rabi da dala 60, amma a bana ana sayar da shi ne a jikka 41 da rabi da dala 20. Bahun shinkafa mai kilo 50 a bara yana jikka 36 da dala 50, amma a bana yana jikka 28 da dala 80. Ministan ya ce kun ga irin yadda aka samu raguwa kenan a farashi daban-daban na cimaka a duk faɗin ƙasar nan. Ya ce wannan kuwa biyo bayan irin ƙoƙarin da gwamnati ta yi a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, domin bunƙasa noma da kuma kiwo a duk faɗin ƙasar nan saboda al'umma ta wadata da cimaka. Bayan haka ne aka saurari sanarwa daga ministan da ke kula da raya birane, sanarwar da ya yi a kan zango na biyu na rubuta sunayen waɗanda ke buƙatar gidajen nan da gwamnati ta keɓe da rahusa zuwa ga jama'a, musamman ma ma'aikata, gidaje guda 15,000 da za a ginawa a yankin Bangula a nan babban birnin Yamai, jamhuriyar Nijar. Ministan ya ce wannan zango na biyu na rubuta sunayen ya soma tun daga ranar 30 ga watan Yunin da ya gabata zuwa ranar 30 ga watan Agusta mai zuwa za a rufe shi. Duk waɗanda ke buƙata na iya zuwa su rubuta sunayensu. Waɗanda duk suke ma'aikata na gwamnati waɗanda albashinsu ya kama daga jikka 57 har zuwa jikka 600 suna da damar su zo su rubuta sunayensu a ba su waɗannan filayen, amma ya kasance ba su da gida mallakin kansu a nan babban birnin Yamai. Bayan haka ministan ya ce abin da ake buƙata da su, za su biyan kuɗi ne kawai na yin katangar hilin da aka ba su, sai a ba su kile. Bayan haka an saurari sanarwa daga ministan da ke kula da sha'anin ilimi a Nijar, yaƙi da jahilci da kuma bunƙasa harsunanmu na gida. Sanarwar da minista ta yi akan jarabawar ƙarshe da aka yi ta neman takardun sartifika da kuma birebe. Ministan ta ce dukkanin waɗannan jarabawan da aka yi an yi su a tsanake a cikin sauƙi, kuma an samu sakamako, alhamdulillahi. Sakamakon da aka samu a bana ya tashi kaso 46.8 cikin 100, alhali a bara kaso 37 da kuma ɗigo 56 cikin 100 ne kawai aka samu na yaran da suka samu birebe. Waɗanda suka samu sartifika su kuma a bana sun kai kaso 54.65 cikin 100, alhali a bara kaso 41 ne da ɗigo 54 aka samu. Ministan ta ce wannan kuwa ya biyo ne bayan jan ƙoƙarin da magabatan ƙasar nan suka yi wajen kawo sauyi da kuma tsari a cikin sha'anin karatun boko na ƙasar nan. Sannu-sannu ba ta hana zuwa, in ji ministan. Idan aka ci gaba da haka, za a farfado da ilimi ingantacce a cikin makarantunmu baki ɗaya, kuma wannan zai ba da dama 'ya'yanmu su samu cikakken horo da kuma ilimin da ya dace domin gina ƙasa. Daga nan sai aka saurari sanarwa daga ministan da ke kula da harkokin shari'a, sanarwa da ya yi akan matsalolin taɓarɓarewar waɗansu daga cikin gidajen kaso a nan ƙasar. Ginonin sun lalace, sun tsuha, suna ta zubewa. Ministan ya ce dole a sake dubawa a ga yadda za a gyara su ko kuma a gina sabbi gagal. Daga nan sai aka saurari sanarwa daga ministan matasa mai kula da harkokin wasanni, sanarwar da ya yi akan wata babbar wasa da za a yi ta jido a birnin Luwanda na ƙasar Angola, inda 'yan wasan ƙasar mu Nijar za su halarta. Ministan ya yi bayani akan inda aka kwana dangance da shirye-shiryen halartar ita wannan wasar. Daga nan ne sai aka saurari sanarwoyi na kwangiloli daban-daban na gwamnati. Kwangila ta farko ta hito ne daga sanarwar da ministan ƙasa, ministan da ke kula da tsaron ƙasa ya yi dangance da wata kasuwa da za a badawa domin sayan waɗansu jirage don jami'an tsaron ƙasa. Sanarwa ta biyu, ministan kiwon lahiyar al'umma ne ya yi ta akan wata kasuwar gwamnati da za a buɗawa domin sayan kayayyakin kula da ƙoshin lahiyar al'umma saboda amfani da su a babban asibitin Amiru Bubakar Jallo da ke can unguwar Haro Banda.
Da kuma waɗansu kayayyakin suma da za a saye saboda amfani da su a gidajen likita na yankin jihar Tilaberi. Daga nan sai aka saurari sanarwoyi guda biyu daga ministan da ke kula da albarkatun noma da kuma kiwo akan wata kwangilar gina waɗansu gandarurruka a yankin karkarar Gawa Tikaina ta ɗaya, inda za a gina gandari mai eka 50, sannan Gawa Tikaina ta biyu za a gina gandari mai eka 80, sannan kuma a yankin karkarar Kesa za a gina gandari mai eka 110 a cikin yankin jihar Dosso. Daga nan kuma ministan ya yi bayani akan wata kwangilar gwamnati ta sayan takin zamani da kamfanin Kaima zai yi, inda za a siyo kimanin ton 35,000 domin amfanin manoma. Bayan haka ne aka saurari sanarwar kwangila daga ministan da ke kula da sha'anin ilimi mai zurfi, bincike da kuma kimiyya, wacce ya yi akan gine-ginen waɗansu ɗakunan aji littattafai a jami'ar babban birnin Yamai ta Abdulmumuni. A ƙarshe an saurari waɗansu sanarwoyi guda biyu daga ministan da ke kula da sha'anin ilimi, yaƙi da jahilci da kuma bunƙasa harsunanmu na gida. Sanarwa ta farko akan sayan kayayyakin karatun boko na shekara mai zuwa. Sanarwa ta biyu akan sayan motoci domin amfanin ayyuka na furoje daban-daban a cikin jihohi na ƙasar nan waɗanda ke ƙarƙashin tsarin nan na furoje LIR, saboda bunƙasa ilimi da kuma karatu a faɗin ƙasar nan tamu ta Nijar.
To madalla, Bizo Abubakar kenan ma sauraro kuka saurara kangance da zama da ministoci suka yi a fadar shugaban ƙasar, shugaban jamhuriya Jandarme Abdurrahman Tchiani, wanda ya jagoranci wannan zama. Kamar yadda kuka ji, an tattauna akan batutuwa da dama, inda ministoci da dama suka magantu akan al'amura da suke kaiwa suke komowa a faɗin ofishinsu, kama da akan batun matsalolin ambaliyar ruwa, sace dutse da Amurkawa suka yi, batun cimaka da aka samu sauƙi a halin yanzu, da kuma sauran batutuwa dai wanda kuka ji a cikin wannan rahoto da Bizu Abubakar ya kawo, musamman ma batun abubuwan da ya shafi cimaka. Lamari ne dai da yanzu za mu iya cewa jamhuriyar Nijar alhamdulillah, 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 domin batun cimaka an samu sauƙi da rangwame, an samu sauƙi mara iyaka mara adadi, domin tabbas al'ummar jamhuriyar Nijar na ci gaba da amfanar wannan mulki na soji face ya ɗararma mulkin demokuraɗiyya. Kamar yadda muka sani, a halin yanzu jagora Jandarme Abdurrahman Tchiani na shirin cika shekara 2 a fadarsa bayan juyin mulki da yawa shugaban ƙasa, shugaba zaɓaɓɓe wato Muhammad Bazoum, shugaba na demokuraɗiyya wanda turawan mulkin mallaka suka kawo shi domin yin amfani da shi don cimma muradansu da kuma kawo ƙarshen dukkan wasu al'amura na ci gaba a jamhuriyar Nijar. Sai ga shi dai Jandarme Abdurrahman Tchiani ya haye karagar mulki tsawon shekara 2, ana ta damawa, ana ta tafiya, amma dai ci gaba na zanzuwa a faɗin jamhuriyar Nijar ɗin. To muna fata Allah ya ƙara dafawa ya kuma rufe asiri ya taimaki wannan gwamnati ya kuma ƙara tabbatar da ci gaba mai ɗorewa. Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacinku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Don nan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.